أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya mun saurari nasihohi da kuma jaye-jayen hankula zancewa ko daga Malam Usman da ya fara gabatar da nasiha da shi Malam Sanusi da suka kare. Suna roƙon Allah shi ba mu ikon aiki da abin da suka karantar da muwa. Malam Usman ya muna karatu akan falalar goman a farko na watan Zulhijja waɗanda muke ciki a yanzu, waɗanda ya karanta mana hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ba wani kwanaki a cikin kwanukan duniya waɗanda yake al'amalu salihu ahabbu ila Allah fihinna, wanda aiki nagartacce wanda ya soya wurin Allah, min hadhihi al-ayyam al-ashar, kamar kai aiki cikin waɗannan goma. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah? Qala na'am, walal jihadu fi sabilillah, ko yaki, ila rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' bi shay'in. Manzo Allah ce sai mutumin da ya fita bai dawo da komai a gidansa ba. Waɗannan kwanaki girma a cikin kwanakin duniya, sannan musamman kwanan da ya kawo na 9 ga wata. Su dai magabata suna ƙoƙarin azumtar waɗannan kwanakin guda 10 gaba ɗayansu, suna ma lissafa su cikin kwanakin da ya kamata ɗan adam ya azumta, suna lissafa. Dai ka zo hilin Alfa an gafarta maka ka in kai ba mushriki yake ba. Ina fatar mun fahimta. Kuma ranar Arfa tana da zikiri na musamman. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Don ba abin da ya kamata dan adam ya faɗa ranar Arfa kamar ya ta la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya riƙe waɗannan shi babban zikirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma annabi ya ce khairu du'a du'a yawm Arfa. In dai roƙon Allah za kai, mafi alkhairin addu'ar da kai tsaye ta wuce ba a bar tsayawa, to shine ka dage ka roƙi Allah ranar Arfa. Kun gane ko? Ka yi ma Allah roƙo ranar Arfa shine mafi alkhairin addu'o'i. Hadisin Tirmizi ne. Hakan ga yana da matuƙar muhimmanci musulmi a ranar Arfa su dage. Ranar Arfa rana ce wadda duk da waɗanda ba musulmi ba sun san girmanta. Wani bai Yahudi ya haɗu sai na Umar ya ce, ya amiral mu'minina, ya ce ya kai sarkin musulmi, kuna da wata aya cikin littafin lattakhazna ida, da mu riƙe ta ranar sallah. Sai na Umar ya ce aya ce? Sai ce ayar da Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Umar ta sauka ranar Juma'a, ranar Arfa, ranar Allah saukar da ita. Kaga ya ce wannan ayar da ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum, yau mun kammala addini, sannan wa atmamtu alaykum ni'mati, ni'imar da muka yi muku alƙawari mun cika muku ita, mun zabar muku da addinin musulunci zan shine addinin. Ba Yahudi ya ce Umar, da mu adda ayar da ta ishe mu abin alfahari. Umar ya ce wallahi na sanar da an ka saukar da ita, da wurin da an ka saukar da ita, da ranar da aka saukar da ita. Don ga ranar Arfa rana ce wadda ba ranar wasa ba. Kun gane ko? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnantar da yin azuminta. Azuminta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Malam Usman ya karanta shi, ya ce ahtasibu ala Allah an yukaffira abin nan ko ya gafarta zunubin da allati qablaha wallati ba'daha, ya gafarta zunubin da ya gabata da wanda ya jinkirta a cikin ta. Sai dai kun ga wannan bana ya to mana da barkwanci a wurin malamai, kuma malaman tun daga magabata akwai sabanin wannan matsalar da kuke gani. Akwai group na su Mujahid ibn Jabbar sun ce akan cewa ba a yin azumi ranar Arfa ɗin nan, ranar Asabar. Akwai group na su Imam al-Auza'i, su kuma sun ce a'a, ko ya faɗo ranar Asabar za a yi. Dalilin su kuma saboda hadisi kwara ɗaya waɗansu malamai sun soke shi, kamar irin Imam Malik ya ce wannan hadisin kadhibun na ala rasulillahi. Shi tashi fahimta kenan da annabi ya ce la tasumu yawmas sabt illa maftarida alaikum, kar ku yi azumi ranar Asabar sai wanda an ka wajabta akan. Malamai sun bibiye shi sosan, sai ya ce hadisin ya inganta, kuma suka khairan minhu. Duk wanda Allah ya sa ya bar wani abu don Allah, don manzon Allah ce kar ayi azumi, kuma don Allah ka fasa don kwa manzon Allah da'a, kuma shi wanda falala azumin ranar Arfa ya ce to Allah malaqalin baka lada da ta yi azumin ranar Arfa da zakai. Sallama ya ce kar ku yi azumi ranar Asabar sai in kun yi azumi ranar Lahadi, in yi illa an tasumu yawman qablahu aw yawman ba'dahu, sai in kuna da yi. Yace azumin ranar Asabar In kun ka kasafa shi ya kasu gida biyar, in ji Muhammad wannan mai suna ne bin Usaimin, ya ce kashi biyar ya kasu. Na ɗaya, akwai azumin da fi maftari da alaikum. Kun gane ko? Azumin ranar azumin mi kenan? Azumin Ramadana. Ko ya haɗu ranar Asabar kana magana akai? A'a, azumin abin nan kafara haka. Allah ya ɗora ma kilan azumi 60, kilan ka sadu da matarka cikin watan Ramadana, ko ka kashe mutum. Kaga ba azumi 60 kake ba, ko ya faɗo zaka yi mi? Zaka yi shi. Ɗaya kenan. Na biyu, na ɗaya ke, na ɗaya dai duk yana cikin kafara, yana cikin azumin da zaka ci gaba da yi. Na biyu, akwai azumin da yake da mi? Azumin da yake da ilan sabab. Ka saba azumin ayyamul bida, 13 ga wata, 14, 15. To sai Allah ya sa 13 ga wata ta faɗo kila ranar Alhamis ko ranar Juma'a ko ranar Asabar, ka riga ka saba. Wannan shine kashi na biyu. Ko manzon Allah ya sunanta wannan azumin, babu lahi ka azumci azumin ka. Kuma manzon Allah yana azumin ayyamul bida, kuma baka cewa tun da radda annabi ya taba ayyamul bida bai taba faɗo mai ranar Asabar ba. Cikin magana da bin Usaimin ta faɗa nake faɗi ba, ya ce ba zai yi ka ce tun sadda annabi ke ayyamul bida bai taɓa faɗo mai ranar Asabar ba. Na farko kenan. Ko kuma kana azumin attanin da Alhamis. Kun gane ko? Kana azumin attanin da Alhamis, tunda kana azumin attanin da Alhamis baka cewa azumin ka na attanin da Alhamis bai taɓa faɗuwa rana abu ana ce azumin me aka ce mishi, na ce attanin Alhamis ba, sai mai Dawuda ne so in ce jazakumullahu khairan. Azumin Annabi Dawuda, yau kai azumi gobe ba kai, yau kai azumi gobe ba kai, kana nuhin ba a taɓa ranar mi ba, ranar Asabar. Yace yana iya faɗuwa wannan lokacin. Ko kuma a'a, azumi ya faɗo kana azumin 6 na watan Shawwal, sittu Shawwal, to ka tsara kuma za ka yi su kammale, kana da tabbas ɗin ranar da ka fara shi ba ta faɗuwa ranar Asabar. Ina wata mun fahimta. Ko kuma ya faɗo ranar da muka rigima a kai. Wace rana kenan? Ranar Arfa. Ranar Arfa da za ka azuminta ba Asabar za ka yi ma ba. Inda in ranar Attanin Arfa ta faɗo za ka yi azumi ranar Attanin. In Talata ta faɗo za ka yi ranar Talata. In Laraba ta faɗo za ka yi ranar Laraba. In Alhamis ta faɗo za ka yi ranar Alhamis. In Juma'a ta faɗo za ka yi ranar Juma'a. To yau da ta faɗo Asabar ba Asabar kai ma ba, Arfa kai ma. Kun gano abin da Ibn Usaymin kason ya kai mu? Kun san yana cikin mallaman zamanin da ya yi kowa fiqhu ake cewa. Don haka ga ba wai yanzu ranar Asabar za ka yi ma azumi ba. Kai ranar 9 ga watan da manzon Allah ya ce yukaffiru sanatin lati qablahu wa lati ba'dahu. To shi kai ma azumi ba ranar Asabar kai ma azumi ba. Ina fatan mun fahimta. Wannan kaga daga cikin dalilan bin Usaimin kenan. Kuma wannan tarjihin nashi malamai sun bi shi da dama akan cewa ya halitta ayi, kamar su Imam Malik, su ma Imam Shafi'i ma yana da wannan fahimtar ana yi, da sauran malamai da yawa waɗanda suka ce ba a yi ba su yi yawan waɗanda suka ce ana yi ba. Abin da yasa na kawo magana su don mutane su san akwai wannan sabanin daga malamai da ɗaɗɗuka ko azana yanzu na, don na ga wani na dariya a cikin social media cewa wai salafawa kenan sun saba da saɓani. Eh kware ku, ai duk abin da kun ka sani ai na duniya ana iya samun saɓani a kai ne, amma abin da ake so a samu in kun kai saɓani, Qur'ani ya ce to ku dawo ga littafin Allah da mi fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah madha war rasul. Kan ga sai daga Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ɗau fahimtar ba a yi, shikenan ba a yi, kace akan ba a yi fahimtar kace kana da magabata akai. In ka ɗau fahimtar ana yi, ba wani abin saɓani ba ne, kace kawai fahimtar ana yi. Abin da nake so in ce mana kenan a taƙaice cikin abin da ya shafi falalar waɗannan kwanaki guda 10 da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Ƙarshen magana azumin ranar abin nan ranar Idi ko wanda Malam Sanusi ya magana akan ta, to ita ce mafi girman rana a duk duniya. In an ka ce gobe banda gobe ranar Lahadi, ka rubuta Allah ya azzarta ka samun wani yini wanda duk duniya babu yini da shi. Manzon Allah na kira na yawmul hajjil akbar. Kun gane ko? Da ka same shi alhamdulillah. Anas dan Malik, al-Imam abin ad-Dahlawi yana littafi Hujjatullahi al-Baligha, ya ce mutanen duniya gaba ɗayan su suna da wani yini wanda suke warewa suna fita a cikin sa, abin nan min buyutihim bi zinatihim, su fita da gidajen su, su yi kwalliya su fita. Sai Anas dan Malik ya rawaito mana hadisi daga manzon Allah kamar da Imam Abu Dawud fitar, cewa Annabi sallama da ya zo garin Makka, afwan garin Madina, sai ya ce abin nan na same ku kuna da waɗansu yunika guda biyu a lokacin jahiliya kuna jin daɗi da su kuna idi. Yace wa qad abdalakumullahu bihima khairun minhuma, lalle Allah ya canza muku da mafi alkhairin su. Wa ne mafi alkhairin su? Sai annabi ya ce yawmul adha wa yawmul fitr, ran yankan layya da yankan mi da ranar sallar azumi. Malamai suka ce me yasa annabi ya ce mafi alkhairi? In ka bibiyi ranar sallar azumi tana tare da rukuni ɗaya daga cikin rukunin addinin musulunci, shine mi? Shine azumi. In ka ƙare ke ranar nan na ake tahiya a ci abinci, a sha abin sha, a sanya kaya. Don me? Saboda kayi ibada ta wata kwana 30. Ita ma yawmul hajjal akbar ta taho tana da tare da rukuni ɗaya daga cikin rukunin addinin musulunci, shine wa? Shine aikin haji. Shine aikin haji. To yanzu ga ka yau ranar sallah, ranar idi, ranar da ake ma Allah tabaraka wa ta'ala kabbarori kamar yadda malam Sanusi karanta muna, ranar da ake buƙata a yanke dabbobi. Kun gane ko? Alhazai suna can suna yin hadaya, kai kuma kana ina? Kana nan Najeriya ko wata ƙasa daga cikin ƙasashen duniya kana mi? Kana yankan layyarka. Wannan wata ibada ce mafi girma, mafi kima, kuma aka yanta ranar mi? Ranar 10 ga wata da 11 ga wata da 13 ga wata. Wanda Allah ya hore ma mafificin yanka kai shi ranar 10 ga wata. Mai bi masa manzon Allah ya ce ga daraja a duniya ranar 12 ga wata, 11 ga wata abuwan. Kun gane ko? Annabi sallama sannan ranar 12 ga wata. Waɗannan ranakun dole da ka samu kuɗin lai ka sai ragonka. In baka samu ba ranar Lahadi za a sallah, to ranar Litinin ka yanke abinka in ka samu ka sau rago. Kun gane ko? In baka samu ranar Litinin baka samu ranar Talata ka yanke, ya halitta. Kun gane ko? Wasu suka ce ma har zuwa ayyamin tashrik da na zuwa ranar Laraba. Waɗannan su ne kwanakin duniya mafi girma ga ɗan adam. Sai dai duk da yau na ga ɗaya daga cikin malamanmu shehinanmu ya yi rubutu wanda ya kamata mu ja hankali tun duk da waɗanda amaka suna ganin mu. Shine Professor Ibrahim Mansur Sokoto ya yi rubutun cewa ya shiga cikin ɗakin Ka'aba hankalinsa ya tashi. Ya ce ya ga mutane a bakin ɗakin Ka'aba suna wasa, suna ɗaukar hotuna, wanda ma in ya samu ɗan fili sai a ga ma har yana ɗan rawa. Kun dai gani. Suna rawa suna wasa da addinin Allah. Wannan matsala ce wadda take ya kamata musulman duniya su yi hatara da ita. Shehul Islam Ibn Taymiyyah irin wannan matsalar an taɓa kai masa ita, ya ce la yajuzu lil hajjaj, bai halatta ga alhazzai idan ahramu, kowane su ya daura harami, namiji na ko mace, an yi akhudhu li anfusihim suwaran, su yi ƙoƙarin samar ma kansu waɗansu hotuna, wai ya tafi zuwa bi halin zikir, wanda zai ajewa dan a tuna shi ya zo Makka, ya zo aikin hajji. Ba haka alhazai muke yi ba, sai ga mutum ya koma ya kalkale ga wani wata fila daga cikin filolin ɗakin Ka'aba a ɗauke shi hoto. Wani ya zo gashi nan ɗakin Ka'aba, ko ya zo gashi ga kabarin manzon Allah ɗaukai hoto. Laraba Maka na cewa ku jaye ku jaye, sai ya ce musu maƙiyan Allah na waɗanga maƙiyan, wai shi a masoyan Allah, dan neman munafikin Allah. Annabi ya ce ashaddun nasi azaban yawmal qiyamati almusawwiruna, waɗanda sun kai tsananin azaba a filin kiyama su ne masu yin harkar hotuna. Kun san mu Ahlus sunna mu na zamani sun yi mu wannan hadisin kwaskwarima. Kun gane ko? Sun sassabe hadisin, kun san sassabe ko? Eh, sun ɗauki inda suka sun ɗauki inda bawo su. To sai ya ɗauki hoto. Jama'a ibada ka zo. Zaka je Ibn Taymiyyah ya ce shi yasa na karanta babu inda ya karatu ai sai nan ko? Ibn Taymiyyah nake magana. Yace kama ya kuluna ko suna cewa wai suna ajewa ne don tarihi. Yace fa in ahabu an yura ko in suna son an yura an abin nan an yura nas don su kuna ma mutanen duniya ai ga yanan shekara kaza ne zo Makka wallahi 2024. Abin nan suwarihim hotunan su wa muhrimuna sun yi harama, sai mutum ya daura harami. Jama'a ka daura harami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baki uku a gare. Yace na ɗaya algazi fi sabilillah, wanda ya daura kaya ne teorin ya kama hanya zuwa wurin yaki bakon Allah na, in ka taba shi ka taba Allah. Kun gane ko? Na biyu shine Alhaji, duk wanda ya ce labbaik Allahumma hajji ya daura harami bakon Allah na kaka taba shi. Shi yasa ka ganin yadda mutanen Makka ka yare yare da alhazai su da sun ka san Allah. Kun gane ko? Na uku almu'tamir, wanda ya harama ya ce labbaik Allahumma umratan, waɗanda su abbaƙin Allah da ka take su ka taba Allah, wallahi komai ya samu gari ka. Ba shi yasa Saudiya ƙoƙarin dadanta mu alhazai ba, baka ga duk duniya Saudiya ita samar da jirgin da ke aiki da lantarki jiya aka kaddamar da shirin a ɗauki Alhaji kai ya wahala. Duk wayewar turawa wurin aikin addinin musulunci an yi abin da ba su taɓa iri ne ba.
Jiya an kai lancin ɗinai. Jirgin sama mai aiki da wutar lantarki ya ɗauki Alhaji ya kai shi Arfa, ya ɗauke shi da Mina ya kai shi Arfa, da Arfa gobe za a fara aikin Mina. Kun gane ko? Da nan ya ɗauke shi ya kai shi Muzdalifa da Arfa, da Arfa ya dawo da shi wurin jiwa da aka ce mashi dan. Kun gane ko? Ibnu Taymiyya ya ce fa inna hadha yadkhulu fi riya, wannan yana shiga cikin aikin riya, wa huwa min ash-shirk al-asghar, yana cikin mafi karamar shirka. Kun san shirkal asghar fa ta bid'a girma. Kun gane ko? Ta haka ba ira girma, afuwan. Shirkul akbar asgar ta haka ba ira girma. Wanda ya shirkul asgar, wanda ya zina ya yi samun sassaucin zunubi, wanda ya liwaɗi ya yi samun sassaucin zunubi, wanda ya kisan kai ya yi samun sassaucin zunubi, wanda ya yi annabimanci ya yi samun sassaucin zunubi. Amma kuma ita mun kai yawan aikatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akhwafu ma akhafu alaikum, mafi abin da nake ji muku tsoro a duniya, manzon Allah ya ce ashirkul asgar, shirka karama. Fasu ila anhu, an kace manzon Allah menene shirka karama? Sai ce arriya'u, ayi dan duniya ta gani. To yau ga alhazan suna ɗaukar hotuna, suna wasa da Allah, suna wasa da manzon Allah a gaban ɗakin Ka'aba. Zaka jiwa ko kuma zaka towa nan wurin zaka dafa Hajarul Aswad, sai ka ci a ɗauke ka hoto, ka samu sa'a ka dawo. Waɗannan ɗabi'un ba ɗabi'un kirki ba ne. Wallahi duk wanda ya biya kuɗi naira na gugan naira miliyan 8, ko gwamnati ta baka kujera kyauta, ya ce don ka yi makilin jihar Sokoto addu'a ko Najeriya addu'a, ka yi makanka ibada kyauta, ba haramun ba ne. Kyauta naira miliyan 8, kuma ka zo ka ɗauko hoto ka rosa wannan aikin, ka ci amana mu. Ni dai ta wani in naira 1000 a garin cewa sai ka biya ta lahira. Amma in ka yi ibada azumi, an hisun sai ka ci abinci ka ƙoshi ka ta yi idi. Amma ga sallar idin layya an so sai ka ta yi idi ka dawo sai ka karya. In kana da abin layya, shi yasa aka son ai ga idin sallar layya. To sunna ta ta limami a fara yin ta tun da wuri. Rana na ɗagowa sama, irin ƙarfe yanzu irin 7:30 ma rana ta rago sama. To ai niyya ai sallah ko da 8 ka yi an dawo gida, ka yanke da baka da wuri, sai a ɗan ruba ba ana nufin kama cin nama na da jini jini ba, waɗansu suka cewa ba haka na ake nufi ba. Wannan ƙazamta ne. Kun gane ko? Sai ai niyya a kai ma matarka ta yi sauri ta ruba ba ma, sai ka ɗan ci shi haka nan, sai ka samu lada aikin da kai. Kaga kana iya haƙuri zuwa ƙarfe 9, in dai rago guda da ko mariki ana yankewa awa awa ɗaya an feɗe shi. Mun gane ko? Kaga wannan sunna ce ta ka buɗe bakin ka in baka da ka buɗe da abin da Allah ya hore maka. Amma babu laifi ka sai ka dawo ka karya. Kun gane ko? Shine ma mafi sunnar Manzon Allah ga sallallahu alaihi wasallam. Kamar wai ta tambayoyi, bismillah da gare ka shikenan.
Kamar lokacin layya, irin da safe zuwa ƙarfe kamar zuwa wani lokaci ya kamata ya tsaya.
Yanka ana fara shi da tun da bakin ranar Lahadi in rana ta ɗauko, bayan an dawo da sallah. Bayan an dawo da idi, manzon Allah ya ce duk wanda ya sallah irin sallar mu, ya dawo gida ya yanka irin yankan mu, faqad asaba sunnatana, ya samu sunnan. Kan sai da liman ya dawo, in yana da rago ya yanka, in baya da rago shikenan kai ka fara yankawa. Ba a ce sai liman ya yanka, wannan ba dalili ba ne. Kun gane ko? A in yana da abin yanka ya yanka, in yana da baya ta shi ta idi yana sallah misalla ya yanke. Kamar yadda muga al'ada kaga irin nan Sokoto ana tiya da ragon liman da na sarki musulmi, sai a yanka gaban bayan Allah, sarki shi yanka nashi. To shikenan da an dawo ko tsaya jiran ko wata ya yanke tun da sarki musulmi ya yanke. Kuma wannan abu na mai kyau ya dace. Kun gane ko? Ba wai al'ada ta da bata dace ba, mai kyau ce. Ba la'asar ba har zuwa banda gobe bayan sallah. Ina ta mun fahimta. Har zuwa banda gobe ana yanka. Eh, kuma mala ya tunatar da ba wai sai masallacin idi ba. Ai ana ce in liman bai da rago. In liman bai da rago ai shikenan da an sauko da masallaci shikenan sai a yanka. Haka kuma don Allah ƴan ta'adda ku tsoron Allah ku bari ai sallar idi. Kun duk da ba ku so ana ce muku ƴan ta'adda ai ko? To don Allah tunda kun ce musulmi huki, ku bari ƙauyukan mu sai sallar idi. Don Allah ku bari ƙauyukan mu sai sallar idi. Don Allah ku bari ƙauyukan mu sai sallar idi. Ku bari a yanke raguna. Kar ku taɓa Allah, kar ku taɓa bayan Allah a cikin wannan lokaci. Ku bar taɓa bayan Allah a cikin wannan lokaci. Ya kamata in dai kun ce Allah kuka biya, kun ce manzon Allah a annabin ku, kun ce addinin musulunci a addinin ku, don Allah ku bari musulmai su lalwata a cikin waɗannan kwanaki. Kuma don Allah ku tuban mu Allah cikin waɗannan kwanaki. Ku bari ƙasar mu ta zauna lafiya, ku bari yankin mu ya zauna lafiya, ku bari jihohin mu su zauna lafiya, ku bari ƙauyukan mu su zauna lafiya, ku ma ku zauna lafiya. Jama'a, wace daɗi ka jiya kana cikin daji? Wani hikima akwai a ce rabonka yana can cikin tsakiyar daji? Babu laifi ku tuba ku shigo cikin gari mana, mu yahe muku laihin da kun kai. Wallahi mai ruwan ayoyi da hadisai ko uba na ka kashe muna yahi ba. Ba shikenan ba. Ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Kowa kashe kun ka tuba ma Allah shikenan, Allah zai yafi. Ku tuba ku dawo ku huta, ku bari jihar mu ta zauna lafiya, ku bari ƙasar mu ta zauna lafiya, ku bari ƴan uwan mu zauna lafiya mana.
Ya Allah ka samu sallah mai kyau. Duk wani gwamna da ya bada tallafi ga masu aikin layya, Allah ya saka mai da alkhairi. Ko Sokoto sun bada tallafi. Duk wanda ya bai, Allah shi mai albarka. Allah ya sa shi ƙara kuma. Wanda bai ba suwa bai ji tsoron Allah bai na ga wasu jihohi na ta kuka ko 100 ba a bai ba. To Allah, jihohin da su ba da ko 100 ba ku ba suwa, mun san ba su layya, amma dai suna cewa ne ai ko. To don Allah ku ba suwa mana. Duk wanda ya bada 30,000 dai ana yin sau tumatir tattasai na naira 10,000, a sau shinkafa 10,000, a sau naman 10,000. Ko dai baka yi layya ba, ka dai faranta ba Allah ne ko. Mun san ba su layya, amma dai an yi ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. Shi ma jihar Katsina sun bada 15,000, su ma sun rage, Allah ya saka da alkhairi. A so tumaturi tattasai 5,000 can tunda ba su yi arzikin ba ko, su sau shinkafa 5,000, su sau naman 5,000, ko ba haka ba? Zamfara ma ya yi ƙoƙari. Wai kun san Zamfara sai yanzu sun ka fara alfaharin ma'aikaci ya fara yini naira 1,000. Sai yau naga suna alfahari suna murna ma'aikaci yana naira 1,000. Naira 1,000 a kwana 30,000 na biya jiya, amma alfahari aka ma'aikaci naira 1,000, yanzu wai ƙato bai ini naira 1,000 Najeriya. To Allah ya sauka, dai bada naira 1,000 sai ce kuma ya bada rance. Shi ma ya ƙoƙari, ko bashi ka bai ana rubuta malada. Sunnar manzon Allah ta karantar da bayar da bashi. Don hakan ga waɗanga uku dai alhamdulillah a duk makwabta muke ko Katsina, Zamfara, Sakkwato. Allah wanga alkhairi da sun kai, Allah ko sababiya ce ka sa waɗanga jihohi su zanna lafiya. Allah ko sababiya wanga aiki, Allah ka sa waɗanga jihohi su zauna lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen fitinan nan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.